بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi Allah Maɗaukakin Sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da wannan dare mai albarka na Laraba a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya a birnin Gombe, a jihar Gombe, a ƙasarmu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, ya kafa ta don wa'azi shekaru 20 da 42 da ƙari. Allah ji kan malam, ya sanya masa ayyukansa a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki, wanda suka yi da ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari, Allah ya ɗora musu ayyukansu a mizanin lada, ya yafe musu kurakuransu. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Jagoran wannan ƙungiya, a Sheikh Muhammad Azani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama, Allah taimaki malam, ya masa kariya da gudunmawa, ya taimaki mataimakansa, malamai, gudanarwa, agaji, masu ilimi da dukiya da matsayi da shawarwari, masu taimakawa da dukkan hanya ta taimakon musulunci, malamai masu wa'azi, limamai, na'ibai, ladanai, social media, 'yan jarida, kowa da kowa. Allah sanya mana mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Muna cikin wannan littafi na Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik ya wallafa da hannunsa a zamanin rayuwarsa, hijira, wanda ake cewa la yufta wa Malikun fil Madina, la yufta wa Malikun fil Madina. Yanzu akwai mai iya ba da amsar tambaya bayan Imam Malik yana Madina? Ma'ana babu. Wata tambayar ba neman amsa ake ba, korewa ce. Illal kafur. Ai ba wai tambaya yake ba, ai ba ma saka wa kowa da mummunan aiki illal kafur, in ji Allah. To muna cikin babi kuma taqdimun nisa'i was subyan. Yau 11 ga watan Jumadal 1441, daidai da 5 ga watan 2, 2020. Kadar rayuwar Nabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To jama'a, a babin aikin hajji tafiya ta yi nisa, don tun daga harama muke tafe, muka zo muka yi ɗawafi, muka yi sa'ayi, muka je muka yi aski, muka sauke umra. 8 ga wata ta yi na Zulhajji, muka tafi Mina muka kwana. Washe gari 9 ga wata muka tafi Arafa, muka tsaya a Arafa. Mun bar Arafa, ina za mu tafi kenan? Fa me yasa ake ce mata Muzdalifa? Izdalafa ay iqtaraba, izdalafa iqtaraba. To yanzu a Muzdalifa me ake so mu yi? Shine mu zo mu yi sallan nan ta magriba da isha'i jam'i, Daga yin wannan sai wannan, sannan mu huta. An sha aiki a jiya ko yau da safe, tun daga safe, kai tun jiyan ake fama, ko ba haka ba? To a huta. Ka duba, ba ce addinin Musulunci ba ce da ka tsaya a Arfa kai ta iya wahala don addu'a, ba ce in ka je Muzdalifa ma ka yi ba. Ka huta, jiki yana buƙatar hutu, sannan ka kwana. Irin na wahala, domin kwana ne ba rufe kai, kwana ne A waje za ka iya tafiya da kayanka ko kwali.
a waje.
Wata ran kai Allah da iko yake. Kaga mai martaba yana neman kwali.
Allah mata hidda.
Yana neman fada fada da wani ya ɗauke masa kwalinsa.
A duniya ba alheri.
Allah ne ma. To, ba wannan ba, ku kwankwanta ana ce ku manya ne. Yanzu kuna kwanci mata suna tsallaka. Ta ina ce kai tafi can da Allah, duk maza ne a nan. To, wannan shine kama da kiyama. Ina girman ku na gari, ina girman ka na garinku, ka bar shi a can. Sai an dawo, Allah ya dawo da mu lafiya. To ana so in mun kwana, rana ta fito, mu je mu ambaci Allah. Wa zkurullaha indal mash'aril haram. Wa zkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina dallin. A wannan wurin mash'aril haram ana ce dutse ne asalinsa mash'aril haram, yanzu an kankara masallaci. Idan rana ta fito kuma a tafi jifan jamara, jamratul Aqaba kawai. To shin kwana a Muzdalifa dole ne? Shi ne karatu. Ko ba dole ba ne? Kwana a Muzdalifa dole ne ga jumhurin malamai, ma'ana wajibi. Wasu suka ce ba nan ya tsaya ba, rukuni ne ma. Kaga masu maganar rukuni, wanda duk bai kwana a Muzdalifa ba, to ya bar rukuni. Amma jumhurin malamai suka ce wajibi ne, in ka bar shi ma kana iya yanka akuya a madadinsa. To shin kwanan har gari ya waye, ko kuwa in kai ɗan jum, kamar yadda Malikiya ta ce, bi qadri haɗin rahal, bi qadri haɗi ar-rahal, ka ɗan zauna ka yi ɗan zango, ka iya ka tafi. To shin kowa ne haka, ko kuwa masu larura kamar mata da marasa lafiya da tsofi da yara a iya tura su tun cikin dare, in sun zo su wuce Muzdalifan, su wuce Muzdalifan, su wuce Mina, su jefi jamarat? To shi ne karatun za mu gani.
Allah ya saka da alkhairi.
Taqdimun nisa'i was sibyan, gabatar da mata da yara ƙanana. Kun san yaro ƙarami in kai masa harama yayi aikin hajji, Allah ya karɓa, amma ladan kai mai umarni, saboda Sallah an ce mu umarci yara da shekara 7 su yi sallah. To in suka yi sallar, ladan nawaye, tunda ba a buɗe musu fayil ba? Na iyayensu da suka umarce su da abu mai kyau. In suka sa su mummuna ma haka ne. Wata ran wata mata ta daga wani yaro a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam, ala hadha hajjun?
Sallallahu alaihi wasallam.
Qala na'am wa laki ajrun.
Allahu akbar, ya tabbata.
Hajji ya wajaba akan wannan? Tace ko akan wannan akwai hajji? Yace tace ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce eh, amma ladan naki ne. Saboda haka a iya zuwa da yaro ƙarami a yi masa harama, abin da aka hana duka ba za a bar shi yayi ba, a yi aikin hajji da shi. To shine yake ce maka a nan da yara a iya tura su cunkoson gobe da jifa da wahalarsa, larura ta sa yara da mata masu rauni da tsofi da masu shayar da ruwa a harami sa iya tafiya suƙat. An gane? To shine Yahya an Malikin an Nafi'in an Salimin wa Abdullahi ibn Abdullah wa Abdullahi ibn Abdullah Ibn Umar anna abahuma Abdullahi Ibn Umar kana yuqaddimu ahlahu wa subyanahu min al-Muzdalifati ila Mina. Wato Abdullahi Ibn Umar anaka Ubaidullahi kuma na saurafa na suwaye Ubaidullahi?
Na ibnai.
A ku tsaya. An Salimin wa Abdullahi ibn Abdullahi Ibn Umar anna abahuma Abdullahi Ibn Umar, sanannen nan Abdullahi dan Umar daga Salim. To su waye masu Ubaidullahi bayan waɗannan? To.
Da Salimu da Abdullahi ba. Ibnai Abdullahi bin Umar.
To ya canja, amma ma'anar da ya ce. To dan Umar kana yuqaddimu ahlahu wa subyanahu min al-Muzdalifati ila Minan, yana gabatar da iyalansa da yaransa su tafi daga Muzdalifa hatta yusallu as-subha bi Minan, su tafi cikin dare kenan kafin su je Mina gari ya waye su sallah su ba can, ba su kwana Muzdalifa ba kenan. Wayar mu qabla an ya'ti an-nasu, kafin saura su zo da suke kwana su sun gama jifa. Alhamdulillah, shekarar da aka yi cunkoson da Allah ya nufe mu da zuwa, muna tare da sauran mutane, akwai wani bawan Allah a gabanmu ya soma, tare muke da shi kuma wallahi ne da shi da girma muna tare da shi, wannan tare muke duka komai. Aka ɗauko da kyar ana masa fifita. A lokacin an mutu iyaka saboda cunkoson wurin jifa. Ka san da gun jifa fila ce, kai ma fila ka sani. A to an wuce ku yanzu mai ai katanga ce yanzu.
Da sama da kasan da
Sama da ƙasa, hawa uku a sama ga ƙasa. Saboda haka maimakon fila Akwai buƙatar sai ka nufe ta sosai.
Haka a miƙe.
Amma yanzu katanga mai faɗi haka, ko daga ina ka jefa Zai je inda yake so.
Za ka samu.
To daga wannan shekarar suka yi sanarwa daga wannan kafin a gama aikin hajji, suka ce in Allah ya so za su yi gyaran da haka ba zai sake faruwa ba da yardar Allah. Suka ware makudan kuɗi. To baɗi da muka je Sai muka ga katanga. Hawa hawan ma har yanzu an ce ba a gama hawan ba, don akwai proposal na ƙara ci gaba a sama. Kana tafiya in ka ga jami'an tsaro sun ce nan za a san hawa na ƙasa ne ko na ɗaya ko na biyu ko na uku hawa ba, sai dai ka je can inda za a je sai ga namba na kaza. Su kuma suna communicating da juna cewa ƙasa ta cika, kar a bari a yiwo ƙasa. Hawa na ɗaya ya cika, kar a bari a yi hawa na ɗaya. Hawa na biyu ya cika, kar a bari a yi hawa na biyu. Haka suke ta communicating da juna. To wannan za su gane ne ta da yawa sun jajje ba ta ba zai gani yadda ya kamata. To ga hawa uku, ga na ƙasa, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku. Kaga ya kamata ka koma haji. Da kai da Alaji sai ya kamata a kokoma. Yanzu Alaji ya ce 72 ko? Na ce ta da yana expiring da ya yi, amma da yake to Allah ya ba da ikon komawa.
Malam, muna can naira ta same mu.
Wai 73 Alaji, 73 ta aji jama'a ta aka gyara yanzu wuri iya nan kusan abin da ake tsoro na mutuwa, gaskiya Allah ya kiyaye. Mutuwar da aka yi ta haramin Makka, ƙarfe ne ya faɗo. Wannan ma muna can, Allah da ikonsa na yi alwala zan tafi harami, sai iska da ruwa.
Kai.
Kuma abin mamaki, talabijin kai ka ce masu kallon sun riga ka gani, kai da kake wurin. Wannan karfen da ake na aiki ne, rafi'a zai can kome mai ɗaukan kiran, to shine faɗo faɗa kan wasu, kwanansu ya ƙare, wasu kuma suka ji ciwo. To nan ne kusan yanzu in ba irin wannan ba, gaskiya an samu sauƙi iyaka. Saboda haka dama yawancin abin tsoron tsakani da Allah wurin jifan ne, ya wurin jifan ne. Allah taimake mu. Kuma ga akan kusa da gun jifan fa, samansa abin da airport ne. Wallahi Alaji sauka helicopter kan yi ƙwarai da gaske, helicopter a helicopter da ba jirgi mai abin nan.
Wani irin
Jirgi mai ake cewa mai saukar angulu. Kuna kallon sa zai je sauka, kuma kuna ganin sa a tsaye a sama wannan ƙarshen ginin, saboda security. Firi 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 zai ga sauka. Allah ya kare wannan kasa, ya kare addini.
Wannan suna aiki wallahi.
Ta وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عطاء بن أن مولاة لأسماء بنت أخبرته، أسماء ‘yar Abubakar رضي الله عنها، رضي الله عنه، ana mata laƙabi da jai zati
ذات النطاقين.
Zatun nitaqaini. Me ma'anansa?
Mai gele guda biyu.
Mai gele biyu ko? To me yasa haka?
Tana ɗaure ta ɓoye abinci ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da
Jayyid, barakallahu fika. Lokacin da aka kori manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hijira, bayan kafirai sun kore shi, ya shiga kogon Thawr da shi da Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu, su kwana 3 a wurin. Ita Asma'u tana kai musu abinci a ɓoye kar kafirai su gani. Wata ran ta rasa abin da ta ɗaure abincin, sai ta tsaga khimar ɗinta biyu, ta ɗaure abincin da rabi, rabi kuma ta yafa, ta kai musu abincin.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata zatun nitaqaini daga bakin sa.
Ana ƙara bayani dan akwai shehin Bauchi da ya ce ai ba a san hijabi ba, gyale aka sani.
Ƙarya yake. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jala. Jam'u jilbab. Me jilbab? Faffaɗan riga mai tsawo, mai kauri da kuma ɗora khimar. Wal yadrihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahun illa ma zahara minha.
illa ma zahara
Saboda haka iya ce kawai ka ce bai san ayar ba ko wanda wannan za ka gwada masa. Saboda haka wai man da bata duk abin da ahlus sunna suka faɗa Komai kyansa sai ya bata shi.
sai ya bata shi.
To ina gaskiya? Allah sauke, Allah kiyaye mu. To Asma'u yar Abubakar radiyallahu anha, radiyallahu anhu, akhbaratu qalat ko ji'ina ma Asma'a ibnati Abi Bakr Minan, mun zo Mina tare da wato maulatinsa, wato maulatinta. Gane ko? Maula shine bawa da ka yanta. Ta ce mun zo Mina bi ghalasin, duku-duku. Qalat, wani ya yi dariya, duku-duku. Qalat fa qultu laha laqad bi ghalasin, fa qalat qad kunna nasna'u dhalika khairun minki. Abinda ita maulatu take faɗa, ta ce gashi kuma mun zo Mina da haka ya kamata mu je Mina da duku-duku, haka ya kamata? Eh, malam, me duku-duku? Yawwa, shikenan, dare dare dare, yini yini. To To gari bai waye tangaran ba.
Gari bai waye tangaran ba. Da sauran.
Yawwa, a can mun karanta farkon littafin, in an mata sun fito sallah, la yi uramna min al-khalas bi murudihinna ma yu'ramna min al-khalas. To abin da ya kamata shine a kwana a Mina a wayi gari ko sannan a tafi Mina, a kwana Muzdalifa, a wayi gari a tafi Mina. To wannan kuma ta ce sun zo Mina da duku-duku. Ta ce ke maulat ki shiru, mun taɓa zuwa da duku-dukun tare da wanda ya fi ki alheri, bai ce mana ba mu yi daidai ba sai ke. Ko ba gane ba? Mun taɓa zuwa. To suwaye? La'alla khulafa'u ne al'arba'a, la'alla wasu sahabbai ne da suka fita daraja. Saboda haka mun zo da su manya-manyan sahabbai sai ke. To amma ita kuma ne akan ilimin da ta sani. Abinda kawai bata sani ba, ba da ana rufusa ga wasu ba. Amma abinda ta sani a kwana amin a Muzdalifa.
Aziman ta sani.
Jama'a, mun gane ko mu gane ba? وحدثني عن مالك أنه بلغه أن طلحة بن عبيد الله كان يقدم نساءه وصبيانه من المزدلفة إلى منى. Ɗan Ubaidillah, sahabi jalil, ya kasance yana gabatar da matansa da yaransa daga Muzdalifa su tafi Mina tun gari bai waye ba. Yuqaddimu.
Ka yi abu kafin lokacinsa shine takdim. Mun gane jama'a? Kaga wannan kamar da muka faɗa, ana rufusa ga yara da mata da tsofi da masu uzuri, kamar da na faɗa, masu shayar da mutane a harami, da watakila ya bar dukiyarsa ya ga kafin ya je ko a wurin jifa ko a zai tafi Makka, watakila in ya kwana zai samu matsala. To duk an yadda dukiya ma ba a yadda a tozarta ta don a kwana don a tozarta dukiya ba a yadda da kamar alwala. Idan masu ruwa suka tsawala wa ruwa kuɗi, ka rabu da suka yi taimawa ko kana da kuɗi. Abu sai musulunci. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan to nawa ne tsawwala kuɗi? Ƙarin sulusi. Ana sai da ruwa naira 100. In an raba
35.
35 ko?
Ko 33 da.
To 33 da wani abu. Sai aka ce an ƙara maka ƙari 33 a kan, kaga ya kai sulusi ko? Idan ka ƙi saya ko kana da kuɗi ba, ba wai baka da kuɗi ake magana ba. Idan ka ƙi saya ka yi taimama, ba ka yi wa Allah laifi ba. Musulunci ba ya son mugunta. A kawai dan kaga dole sai ruwa sai ka ce tsada, to ba za a saya ba. To, haddathani an Malikin, ko ba shi ba ne, annahu sami'a ba'd ahli al-ilmi yakrahu ramy al-jamrati hatta yatlu'a al-fajr min yawm an-nahri, wa man rama faqad halla lahu an-nahr. Allah ta'ala ya ji masu ilimi, ya ji masu ilimi. Sashen suna cewa, wato, yakrahu ko ramyal jamrati, suna kin jifan jamra, yatlu alfajru, sai alfajir ya fito, min yawmin nahari, na ranar sallah. Wato jinkirta har alfijir ya fito. Ai kaga har yanzu dai rana bata fito ba ko? To kai dai abin da ya fi wanda ya tafi cikin dare, amma baka yi azima har rana ta fito inda aka fi so ba. An gane ko? To idan mutum ya tafi tun alfijir bai fito ba, to ana karhanta haka. Wa man rama faqad halla lahu an-nahru, wanda yayi jifa to lallai wato soke hadaya ya halatta a gare shi. Kun gane? Domin abin da aka fi so dama ranhaƙu. Ranha. Ana so abu na farko jifa in ka zo. Na biyu soke hadaya ko yankawa. Na uku halƙu, aski. Na biyu na huɗu ɗawaf. Shine ranhaƙu. Kun gane jama'a?
Mun gane.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر أخبرته أنها كانت ترى أسماء بنت أبي بكر بالمزدلفة. فاطمة ga أسماء ‘yar Abu Bakar الصديق رضي الله عنهما a Muzdalifa, تأمر الذي يصلي لها ولأصحابها الصبح. Tana umartan wanda zai musu sallah da ita da mutane. Kaga kenan, tunda mace ba ta limanci, wannan ya tabbatar da wannan ko? Sai ta nemo wanda zai jagorance su sallah da ita da mutanenta. Mace tana wakilta namiji ya ja sallah ko da ita ce rabbatul manzil. An ce rabbul manzili ahaqqu bil imama in istahaqqa. Inda ya cancanci limanci, to mai gida shine liman. To idan mai, to sai ta gabatar da wani Zaɓinta ne da gabatar da namiji ya yi limancin. Mun gane jama'a? Yusalli lahum subha hina yatlu'u al-fajr. Sai sallan asuba da su kafin alfajir ya fito. Thumma tarkabu, na'am, hina, na'am, yusalli lahum subhu hina yatlu'u al-fajr, lokacin da alfajir ya fito, gaskiya ne. Thumma tarkabu fatasiru ila Minan wala taqifu. In aka yi sallar lokacin da alfajir ya fito, sannan ta hau abin hawanta ta tafi zuwa Mina. Alfajir ya fito, ba ta bari rana ta faɗi ba, ta fito ba, ta tafi da ita da mutanenta zuwa Mina, wala taqifu. Kuma ba ta tsayawa, ta ce wadhkurullaha fa idza afadtum min Arafatin, fa idza afadtum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Aka ce idan kuka malalo, in kaga mutane sun to daga Arfa kaman ruwa ne yayi malale. Shi aka ce fada a larabci shine malale, fayadanat, ambaliyar ruwa, fayadanat. Kamar yadda ruwa yake ambaliya, haka kuke towa daga Arfa ɗakunan. To sai Allah ya ce fa idza qadaytum, fa idza afadtum min Arafatin, idan kuka malalo daga Arfa, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, ku ambaci Allah a mash'ar al-haram ɗin nan da muka faɗa, masallaci ne yanzu a wuri. To bata tsaya ba bare ta yi wannan, shi ne ake so a nuna maka. Ta hau kawai ta tafi wurin jifa. Ina fata ana ganewa. Saboda haka rukusa tana nan ga mata, ga yara, tsofi, marasa lafiya, masu uzuri. Wataran mun tafi da manya, suka ce ba an ce a iya ɗan jim a tafi ba? Na ce ana iya yi, amma ni wannan an ce marasa lafiya da mata da tsofi. Na ce dukkan muna akwai tsoho? Mutanen waɗannan ma ba tsofi ne, ba tsofin da za su iya ba ne. Sai ce kai, sai wani ce sai dai wani ya ce ni ba ba ne. To kalau kake? Ya ce kalau yake. Na ce to ba za mu tafi ba. To da yake in muka ba da shawara ana karɓa. Sai aka, mun gane ana an yadda rukusa ce wanda yake da larura haka kawai in kana ka yi azima din. Yanzu haka kawai don son sauƙi an ce a yi alwala, sai ka ce kai an ba da daman taimawa saboda ana sanyi, kuma sanyi nan ba cutar da kai zai yi ba. A wanda sanyi zai cutar da shi an yadda ya yi taimama. To wani irin cutarwa? Ka ce a ni na yi alwala kullum da ruwan sanyi sai na yi makyarketa. To waye baya yi kaji? Wani ce shi fa in yi azumin nan fa kullum da wuya, da wuya wallahi azumi. Saboda haka an ce a ciyar. To wa ya ce maka ba a shan wuya dama? Ai wuyar da ake magana ita ce wacce ta wuce ta ɓaci, ita za ta baka dama ba za ka iya ramawa ba a kowane lokaci. Mun gane? Amin. Asairu fi daf'a, tafiya wurin tunkuɗa. Wai shin in an to daga Arafa, ku duba musulunci jama'a, ko tafiyar ma sai an faɗa maka irin wacce za ka yi. Wa qasid fi mashyika waghdud min sautik, inna ankara al-aswati sautul hamir. Tafiya ma sai an gwada maka irin wacce za ka yi, ba da kaga dama ba ne. Mafi yawa ana towa da ƙafa.
An yi hanyoyi da yawa yanzu, ga na motocin ma da yawa, ga na kafan ma da yawa, kilomita kusan 8. Wanda ma inda ranar ta faɗi kawai sai kama hanyarsa ana tafiya.
Zai fi zuwa da wuri ma. Sai dai zai gaji.
Yadda zai gaji kuma kun bayi da cikakkiyar lafiya.
Yau wata
To kaga nan ma irin masu ciwon kafa, kaga ai dole a jira mota, ko ba haka ba? In yana da sanda ma zai iya ne alaji. Allah ya ba da lafiya. Muna ji jama'a, to ya ake tafiya? حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال سئل أسامة بن زيد. An tambayi Usama ɗan Zaidu ko wa ana jalisun ma'ahu, ni ko ina zaune ina tare da shi ana tambayansa, kaifa kana yasiru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hajjatil wada', yaya annabi yake tafiya sallallahu alaihi wasallama a hajjin sannan na ban kwana? Dama hajjin sa ɗaya ne, shine na ban kwanan. Wacce irin tafiya yake yi hina dafa'a, lokacin da ya tunkuɗo yana tafiya, ruga yake a guje, sassarfa yake yi, sai ɗi yake yi? Kala kana yasiru al'anaq, yana tafiya a tsakaice, al'anaq a tsakaice. Fa idza wajada fajwatan nassa, idan ya samu kafa sai yayi sauri, nassa asra'a. Kaga kenan wa qasid fi mashyika wa ghudud min sautik, ba zai finki a guje zai tuntunkuɗa mutane ko ya je ya faɗi, ba zai tsaya mutane ya hana su tafiya ba, gosulo ya haɗa gosulo. Kaga ana so a yi ne a tsakaita tafiya. Wannan su fauqa al'anaq ya fassara maka. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر هو شي بني.
Qala Malik.
نعم، قال مالك قال هشام بن عروة والنص فوق العنق. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يحرك راحلته في بطن محسر. Dan Umar radiyallahu anhu ya kasance yana motsa, yana yi wa dabbarsa kaimi idan ta hasir. Badal muhassir ba Arfa ba ne, ba Mina ba ne, ko ba gane ba mun ji ba. Sai ya bi qadri ramyati hajari, tsakanin da da Badal muhassir kaman gwargwadon jifan dutse, iyakarsa kenan Badal muhassir. An gane? Tsakaninsa da wurin kaman gwargwadon jifan dutse. Yana nuna maka cewa tsakaninsa da wannan wuri da aka halaka Ashabul Fili, in kun manta, yayi nesa da wurin. Shi ba Arfa ba ne, ba Mina ba ne, ba Muzdalifa ba ne, kuma su ake ibada a wuri, su waɗannan su ake ibada a wuri. In ka je za ka ga wurin. Allah kai ka bana, ya kai mu bana, ya ƙara mai da wanda ya je kai. Ma ja'a fi nahari fil hajji, soke hadaya a hajji. Ina ne wurin soke hadaya? Thumma mahilluha ila albayt al-atiq, inda za a je a soke hadaya, ya halatta a soke harami ila albayt al-atiq, zuwa daɗaɗɗen ɗaki. Atiq, daɗaɗɗe, ko ba haka ba? Wanda yake ko kuma karim, ana ce ne khailun atiqun, khailun atiqun, doki mai daraja. Saboda haka atiq zai baka ma'anar mai daraja, zai baka ma'anar tsoho da daɗe. Inna awwala baitin Wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan hudan lil alamin. Sai ya ce haddathani Yahya an Malik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala bi Minan, yana Mina sai ya ce hadha al-manhar, wannan wurin yanka ne, wurin soke hadaya ne. Mina wurin soke hadaya ne. Wa kullu Minan manharun, dukkan Mina wurin soke hadaya ne. Qala fil umrati, a umra kuma ya ce hadha al manharu yani al marwata wa kullu fijaji Makkata. A umra kuma ya ce wannan ma wurin soke hadaya ne, ina yana nufin Marwa da dukkan lungunan Makka. Harami ne ai ko dama fito daga hillu ya shiga harami. Wa turuquha manharun, hanyoyin Makka duka wurin yanka ne. To amma a yanzu wa zai baka dama ka yanka akan layi? Kama ka za a yi gaba ɗaya ɗaure.
Na.
Idan a wurin halacci ya halatta har yau, har kiyan kiyama ya halatta, amma me zai jawo a yanzu? Da mutum nawa ne suke zuwa aikin hajji? Yanzu a ce kowa ya je ya fito kan layi ya yanka, ai kwana biyu za a kamu da ciwo, don za a yi ta zubarwa ne akan layi kawai. Saboda haka an yi mayanka, an gyara ta, wurin soke raƙumi gashi nan, wurin yanka dabbobi ƙanana ga ana yankawa, ana feɗewa, ana yanyanka naman, ana paketin ɗinsu a cikin kwali, ana sawa, ana ɗaɗɗaurewa, ana sawa a freezer. Can in an gama a yi ta lodawa ana kaiwa ƙasashen musulmai matalauta.
Malam, kashin ma wani Lifton abin nan ne yake tafiya da shi yana zuba tifa kawai.
Ai za ka sha mamaki
Wallahi.
Hanji zubarwa ke duk.
Komai da lafiya. Ai hanji da kayan duk yawanci zubarwa ke.
Zubarwa suke.
Amma yanzu da yake ilimi ya ci gaba da karuwa, za ka je hotel ka samu, za ka iya tambaya ma a baka kayi da kafa. Suna gyarawa yanzu sosai, suna gyarawa, kuma shi ya fi tabziri ne wancan.
Gaskiya kam.
Wai an gyara din a da gaba ɗaya kuma zuwa ake yi. To malaman sunna suka ba da shawara, an ce akwai Sheikh Abubakar Gumi a lokacin Rabitatul Alam Islami, suka ce gashi ƙasashe suna mutuwa da yunwa na musulmi, kuma an ce dama a ciyar da fakirai, da cewa na harami aka ce to yanzu wa zai iya zuwa nan mutanen ƙasashen matalautan a ɗauka a kai musu kawai. Malamai suka tattauna, suka tattauna, suka ce ya halatta a kai musu. Na
Akwai shekarar da aka kawo Nijar.
Saboda haka wanda duk ya sai hadaya a kamfani da kati, za a ba shi katin a rubuce ga kuɗin, wato receipt kenan sayan. Za a yanka a kaza, za a fede a kaza, za a yanyanka a sa a kwali, za a kai ƙasa kaza a kan kuɗi kaza, total kaza kenan, sai ka biya. In ka biya shi kenan ka gama. Saboda haka duk kai kake biya komai da komai. Bai amana in ba amana an shiga an ɗauke na wani ma, bare ka ba su kanka. An gane jama'a? Wa haddatha Malik an Yahya ibn Sa'id qala akhbarani Amratu bint Abd الرحمن annaha sami'at Aisha umma ne ku gyara umma ce ummi ko duka umma Ummul mu'minina taqul, tace ta ji Aisha uwar mu'mine tana cewa kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li khamsi layalin baqina min dhil qa'da. Zulqa'da saura kwana 5. Wato akwai wani abu na larabci, idan kamar kwana 5 haka ko 6 sai a ce baƙina, Idan kuma farkon kamar sai a kamar a ce li khamsi layalin khalauna.
Na farko.
A gane, khalauna za a ce in na farko ne.
Wanda suka
Idan na ƙarshe kuma ce baƙina, saura kwana kaza ya ƙare. Can kuma saura kaza suka wuce. Wannan da wannan.
Allah ya saka.
Wala nura illa annahu alhajj, ba ma zaton komai face aikin hajji. Falamma daunana min Makka, muka kusa da Makka, amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man lam yakun ma'ahu hadiyun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wanda tare da shi ba, idza tafa bil baiti wa sa'a baina Safa wal Marwa, idan ya dawafi a ɗakin Allah, ya Safa da Marwa, an ya hilla, ya warware harama. Qala Aishatu fa dukhila alaina yawm an-nahri bi lahmin ko bi lahmi baqarin. Aka shiga gare mu ranan sallah da naman saniya, bakarin shanu, bakaratin saniya, shajarun bishiyoyi, shajaratun bishiyoyi, bishiya.
Ashjar ba.
Faƙultu ma za ma haza, sai na ce me wannan? Ƙalu na hara rasul alaihi wasallam an azwajihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yanka hadaya ko nahara, ya soke hadayarsa ne ga matansa. Ya soke na mata. Wannan yake nuna maka cewa dama na ce akwai saɓani akan saniya. Ka a soke, in an soke za a ci. Nan sai ya ce saniya ce ko shanu ne, amma an soke. Ina fata an gane. In ka samu fikin musulunci na za ka ga cewa ana iya yanka saniya, shi ya fi rinjaye, ana iya sokewa. Amma ƙananan dabbobi ba a sokewa sai yanka, amma raƙumi ba a yankawa sai sokewa. Mun gane? To, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je da taguwa 100, ya soke 30. Sai na Ali ibn Abi Talib ya soke masa sauran 30 da na 63, wancan 37. To, ƙaulun, ga wani ƙauli kuma a nan. Ina ba wannan ba.
Ba samu ba.
Ai na gaba za mu gani insha Allah. Ya ce wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama guda 100n da ya soke banda matansa a ciki, banda matansa, nasu daban. An gane? Ƙala Yahya ibn Zakar lil Qasim ibn Muhammadin, na ambata wa Qasim dan Muhammad wannan hadisi. Fa qala, sai ya ce atatka wallahi bil hadith ala wajhihi. Wannan magana gaskiya ce, ta zo da hadisin yadda ya kamata, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya soke wa matansa shanu, amma ya soke wa kansa raƙuma, kuma sai na Ali ibn Abi Talib ya taya shi. Za mu ga insha Allah. Wa haddathani an Malik an Nafi' an Abdullah Ibn Umar an Hafsata umm al-mu'minina annaha qalat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam: ma sha'anu an-nas hallu wa lam tahlil anta ya Rasulullah min umratika? Ga kowa ya warware harama, ya Rasulallah, kai baka warware harama daga umrarka ba. Faƙala inni labbattu ra'si, ni na dankare kaina ne, wa qallattu hadiyi, kuma na yi wa hadayata alama. Kun gane?
Fala uhil ko ahillu hatta anhara. To wanda duk yayi haka, to baya warware harama sai ya soke hadaya. Shine dalili na ne dan kai. Wanda yake da gashi da yawa bai yi aski ba, sai yana jin tsoron kar ya bar gashinsa da yawa haka, ko ya zo wanka, wankan janaba ya kama shi, ko wankan jin sanyi, ya motsa gashi, yana jin tsoron wannan, sai ya nemi wani abu kaman gom, sai ya dandaɗa kan, ko an zuba ruwa ba zai cire gashi ba, ko ba zai sanadin fitar gashi ba. To wannan shine talbid. Talbid, an gane? To ina ne? Ko za mu tsaya nan insha Allah, sai ɗaya ne sauran saba al'amalu fi nahari to ai sabo ne. Bari mu tsaya insha Allah sai darasi na gaba da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba. Jama'a, albishirinmu guda ko ɓari ko ja, ɗan takarda ko buhu, daushe ko sabo?
Daushe ɗan Ankara.
Ta.
Daushe ɗan Ankara.
In Allah yadda, ranar Juma'a mai zuwa za a buɗe samina. Allahu akbar. Insha Allah ta'ala jibi za a buɗe samina. Allah ya ba mu iko. Kuma an sa darussa zafafa, in ji 'yan gidan rediyo, wanda ake so Kowa ya yi iya ƙoƙari ya ga ya shiga, ya taimaka ma a shiga, saboda a ƙaru da darussan da malamai suna can suna ta bincike don su kawo mana nesa kusa.
Ɗanɗano zafafa.
Allah ya ba su nasara. Jiya mun je Jos, kuma mun samu Sheikh lafiya kalau, kuma Allah ya dawo da mu lafiya. Kuma Allah da ikonsa zai zo buɗe masallacin nan a Juma'a ta sama bayan wannan mai zuwa. Dama kun ji, amma ba official ba ne. Ni dai ba wanda ya ji a bakina. Haka ko? To yi kenan bai. Inda wani ya ce a ku daga.
Da sai ka zo ka ce mana a daga.
To muna fata Allah ya kai mu lokacin. Allah kuma ya ba mu ikon ibada a ciki, kuma Allah ya karɓa. Bawan Allah da ya ɗauki gabaran aikin, Allah ya masa sakayya da tukuici da gidan aljanna, ya biya masa bukatunsa na alkhairi na duniya da na lahira, da shi da dukkan irinsa irinsa a duniya. Wanda ya ba mu aron wannan masallaci daga wata 10, ga shi yau mun shekara kusan 3. To Allah ya biya shi, Allah ya masa sakayya.
Idan muka ambaci masu gina masallaci, kowa ya san wanda suka gina mana masallaci. Alhaji Muhammadu Mai Gona shine na farko, masallacin Juma'a na ɗaya, na biyu. Allah ya ji kansa da rahama. Tahir Mai Bulon, Allah ya ji kansa da rahama. Alheri ya Mugunta Motors, Allah ya ba su lafiya, ya ƙara musu albarka.
Mamman Mudi ana za ka fara.
Alhaji Mamman Muri, Allah ya saka masa da alkhairi. Na Binta Bello, Allah ya saka mata da alkhairi. Baban Gida National, gaskiya suna da yawa fa jama'a.
Masallaci na huɗu.
Masallaci na huɗu, Alhaji Ibrahim Dan Bambu.
Allah ya saka mana alkhairi.
Allah ya saka mata da alkhairi. Kace eh, to Allah ya saka mata da gaskiya ne. Masallaci da aka gina a Deba shi ma da su in ba da ya ji Abdulmumini Santana ko, amma da dukiyar wani bawan Allah da ya yi wasiya, shi ma shi kadai ne, sai dai taimakon da aka ba a rasa ba, amma dukiyarsa ce shi kadai, kamar da aka faɗa mana. Allah ya ji kansu da suka rasu. To gashi kuma Sagir Sky Bank.
Allah ya ma
Gaskiya ku riƙa tuna mana gajar ma na faɗa Hafizu ko wanne?
Kairi.
Oh, haka rabin ne.
Eh, ya ba an ba da fili. To gashi nan dai.
Da aka ƙara faɗaɗawa.
Allah ya ƙara albarka ga dukkan waɗannan bayi na Allah waɗanda suka rasu, Allah ji kansu.
Yalo Goje. Sheikh Ismail Idris. Yalo Goje.
Eh, Hajiya Yalwa Goje, a ba Maman Goje ko ba ga bane, Maman Goje, masallacin Sheikh Ismail Idris na Juma'a shi ma.
Lallai. Suna nan da yawa ba.
Ai baka sani ba, rubuta shi zan yi.
Ya kamata.
Ba za a riƙa manta.
Wallahi rubuta za a yi.
BCG, wallahi wannan shi ma kwanan nan suka rusa shi suka sake. Sunansa waye?
Dan aye ne. Kumbiya.
Sunan za ka nemo mu alaji rubuta, insha Allah. Allah taimake mu. To jama'a, fatan mu
Duk an faɗa.
CJ Liji.
A ya
Na faɗi wannan kwadan ma Goje ya ƙarasa.
Allah ya saka da
Allah ya saka da alkhairi.